نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات
أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma sake nuna mana wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka. Ɗan uwana Farfesa Mansur Isa Yelwa ya gabatar mana da darasi game da abin da ya shafi imani. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya tabbatar da imani a cikin zuciyarmu. Allah kuma ya karɓi rayukanmu bisa imani. Kamar yadda malam ya ambata, shi imani babban al'amari. Wato kullum yana daga cikin abin da musulmi zai ƙara godiya ma Allah kasantuwarsa akan wani al'amari da yake alaƙa da Allah. Wato kasantuwar a ce ga wani abu, wannan abun sha'anin Allah ne, kuma Allah ya yarje maka alaƙa da wannan abun, wallahi babu wani abu a rayuwa mafi daɗi da alkhairi kamar sa. Shi wannan magana akan imani, kamar yadda muka yi magana jiya akan musulunci, shi imanin nan al'amari ne na yanzu malam ya ambata mana, walakin Allah habbaba ilaikumul iman, arziki ne da Allah yake. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman, Allah ne ya soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙayatar da imani a zuciya. Kuɗinka bai kai ka sayi imani ba. Duniya da abun da ke cikin duniya ba zai iya saya maka imani ba. Al'amari ne kuma zaɓi ne na Allah. Walakin Allah habbaba ilaikum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah shine ya soyantar muku da imani, ya ƙayatar da shi a cikin zukatanku. Wa karraha ilaikum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya kyamatar da kafirci da fasikanci da dukkan sabon Allah a cikin zukatanku. Allah ya ce ulaika humur rashidun, waɗanda na musu wannan gatan, Allah ya ce su ne shiryayyu. A can gaba Allah sai ya ce balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman. Allah shi yake arzikin imani. Duk lokacin da aka ce maka wannan al'amari sha'ani ne na Allah, kaga Allah ya keɓance ka da wannan abun, malam, babu wani abun murna da farin ciki da za ka samu kanka a ciki wallahi kamar sha'anin Ubangiji. Duk wani abu da ka sani a rayuwa wallahi ba tabbatacce ba ne, al'amarin Allah shine tabbas. Duk wani alkawari ba tabbatacce ba ne, alkawarin Allah shine gaskiya, alkawarin Allah shine tabbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah na ba da duniya ma wanda yake so da wanda ba so. Ita duniya Duk abin da ka gani a cikinta, duk yadda kake ganin abun yana da kima, to Allah yadda ya ba wa mai imani zai iya ba ma wadda ba shi da imani, saboda abun ba mai kima ba ne abun Allah. Sai ya ce wala yu'til imana illa liman ahabba. Allah bayi ba da imani sai wanda yake kaunarsa. Idan ka ga Allah ya maka arzikin imani, yadda malam ya ambata, waɗannan rukunai na imani ka gaskata, waɗannan ayyuka ka gaskata, ka tafi a kansu, ba abin da ke nuna maka face ƙauna da kyakkyawar alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Amma wani dalili ba zai iya samar maka da shi ba in ba Allah ne ya maka arzikinsa ba. Amin. Inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa man ahabba. Amma Allah bayi ba da imani sai ma wanda yake so. Sai ma wanda yake so. A wani waje ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Allah ya ce ai ba wata rai da ta isa ta bugi ƙirji ta yi imani. Allah ya ce sai na ba da izini, sai na sa hannu. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin? Ya ce kana ganin zaka iya tilasta wa mutane su yi imani? Samun kanka musulmi da kai imani, kar ka ɗauka ƙaramin arziki ne, kar ka ɗauki wannan al'amarin da sauƙi, babbar ni'ima ce Allah ya maka. Wannan ni'ima ta imani da shi Allah ke kusantar da bawa zuwa gare shi, kamar yadda malam ya ambata. Duk wata alaƙa Allah zai ƙulla alaƙa da kai ne bisa imani, bisa imani. Ba ruwan Allah da kai in ba imani. Shi yasa wurare da yawa a Qur'ani sai ka ji Allah na cewa wallahu la yuhibbul kafirin. Allah bai son kafirai saboda ba su yi imani ba. Alaƙar ka da Allah tana ginuwa ne akan imani. Alaƙar ka da Allah tana ginuwa ne akan imani. Imani yana daɗuwa, imani yana raguwa. Gwargwadon hauhawar imaninka, gwargwadon ƙarfin alaƙarka da Ubangijinka, kamar yadda malam ya ambata mana waɗannan marati. Yana hawa, yana sauka, yana ƙaruwa, yana raguwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innal imana yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb. Annabi ya ce imani yana tsufa ya zagwanye fi jawfi ahadikum, a cikin ƙirjin ɗayanku, a cikin cikin ɗayanku, kama ya khalaqu thawb. Annabi ya ce kamar yadda tufa take tsufa, yadda tufa take koɗewa. Annabi ya ce fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku nace wajen roƙon Allah ya jaddada imani a cikin zuciyarku. Gwargwadon yadda imaninka ya ƙaru, ya hauhawa, to gwargwadon yadda kuma Ubangiji zai kusantar da kai. Gwargwadon yadda Ubangiji zai kusantar da kai. Da yawa akwai abubuwa da musulmai ba su fahimta ba. Shi Allah ya ɗora alaƙar bayi tsakaninsa da su da imani, da imaninku. Ka duba duk cikin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da Allah zai ambata na taimakonku, ba ku gudumawa, shiga sha'aninku, yana alaƙantar da wannan ne da imani. Inna lanansuru rusulana, sai ce wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce zan taimaki manzannina.
Sai ya ce wallazina amanu, da wadda suka yi imani, fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhadi, da ranar da shaidu da su tsaya don ba da shaida a gaban Allah ranar alkiyama. Allah da ya zo maganan taimakon sai ya ce zai taimaki masu imani. Saboda haka ba ordinary musulmi ake magana ba, kamar yadda malam ya bambanta mana waɗannan matakai guda biyu. Idan kuka lalace kuna musulmai, kuka ƙi ku tsare imaninku, kuka fantsama cikin ayyuka da suke tauye imani, imanin ya koɗe, imanin ya zagonye, sai ku ganku a cikin ƙasƙanci da walaƙanci. Shi kuma duk taimakon da Allah ya ce zai kawo, ya ce zai kawo wa masu imani. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika mun aika manzanni cikin al'ummominsu, sun zo musu da hujjoji bayyanannu, sai suka yaƙi manzannin. Allah ya ce fantaqamna min alladhina ajramu, sai muka azabtar da waɗanda suka yi laifi suka kafirce. Allah sai ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce domin hakki ne a kanmu mu taimaki mu'minai. Duk inda ka ji an yi maganan gudumawa da ɗauki da Allah zai kawo, yana magana ne akan mu'mini. Bai taɓa cewa zai shiga hidiman musulmai ba kawai, sai idan sun gina imaninsu. Wa kana haqqan alaina, Allah ya ce ai haƙƙi ne a kanmu, nasrul mu'minin, mu taimaka wa mu'minai, mu taimaka wa mu'minai. Imaninku, imaninku, tsayuwa akan imani da ayyukan alkhairi, wannan shi ke sa Allah ya shigo cikin sha'aninku. A wani gu Allah ya ce inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Allah kan ba da kariya, yakan karɓi fada ma wadda suka yi imani. A tinkaro ku, a hauro muku, ya shiga muku faɗan. Allah ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Duk abin da zai hauro muku, Allah yakan karɓa ma wadda suka yi imani. Duka maganan akan imani, duka maganan akan imani, duka maganan akan imani. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine majibanci, masoyi na waɗanda suka yi imani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, a wannan rana an kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 70 a wannan rana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rauni. Annabi da sahabbansa suka haura wani sashi na dutsen, suka je suka zauna. Kafirai suka zo filin Uhudu suna fareti, suna alfahari. U'ul Hubal, lana Uzza wala Uzza lakum. Suna yabon Hubal, Lata, Uzza, suna lana Uzza wala Uzza lakum. Muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ba ku da Uzza. Sun yi munanan maganganu kafin wannan. Annabi ya shiru, suna faɗin waɗannan kalmomi, lanal Uzza wala Uzza lakum. Annabi sai ya ce wa sahabbansa, ba za ku mi da martani ba? Sayyidina Umar ya ce, ma za na ƙulu ya Rasulullah? Sayyidina Umar ya ce, me za mu ce ya manzon Allah? Ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Shine ma'anan zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ya ce ku sani Allah shine gatan masu imani, kafirai Allah ya ce ba su da gata. Kana da Allah, wannan dama da Allah ya baka na kai imani da shi arziki ne da ba arziki irinsa. Idan aka ce kai musulmi ne, baka da abun da ya ɗara inganta imaninka, baka da abun da ya ɗara inganta imaninka. Amin. Ba abun da ya ɗara inganta imaninka, haɓaka imaninka. Duk waɗannan darajoji da malam ya ambata, wallahi za ka same su ne gwargwadon imaninka da kuma gaskiya a cikin imaninka.
Yarda da Allah ya yi kai ka yi imani da shi, wannan lasisi da ya baka, wallahi ba wani lasisi da zaka samu a rayuwa da ya kai shi tsada. Kai musulmi ne, kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ba wani abu da zaka samu. Wato duk wannan bayanin da ka gane ne bayan ka kwanta a kabari. Domin duk wata dabara da kake da ita a rayuwa, abin da kawai zai biyo bayan mutuwa, wallahi duk abin da kaga, ko ruwa ka sha, wallahi ruwan imani ne. Ko ruwa ka sha, ruwan imani ne. In wajen zama ne, wajen zaman imani ne. In farin ciki ne, imani ne. A nan ne za ka gane ranar imani. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, to a nan rayuwar duniyan ma za ka samu taimakon Allah, kamar yadda malam ya ambata mana: man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa, law alimal muluku wa abna'ul muluk ma nahnu fihi min as-surur lajahad ko lajadaluna alaihi bisuyuf. Yace inda masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na natsuwa da kwanciyar hankali, da sun far mana da ƙarfin tsiya. Imani, imani, aiki na ƙwarai, ka inganta shi, ka haɓaka shi domin samun tabbatuwa a rayuwar duniya, domin samun tabbatuwa a gaba ga Allah. Gatan da za ka yi wa kanka shine imani. Gatan da al'ummar musulmai da su yi ma kansu shine imani. Kuma tun da imani abu ne da yake kai tsaye alaƙa da Allah, a nan jarrabawa take. Sai ka ji ya ce, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah zai ce, kuna jin kawai in kun ce kun yi imani ba jarrabawa, sai na fara alaka da ku, sai na ba ku sakamako irin sakamakon waɗanda suka yi imani? Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ya ce ai ba zai bar muminai a halin da kuke zaune a ciki ba, kowa a cakuɗe, kowa a garwaye, a shiga a fita, a haɗe. A'a, Allah ya ce hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai ya ware gurɓatacce daga mai kyau. To shi imani, imani akwai sikeli, saboda Allah ya rereye waɗanda zai sa su a cikin wancan gata da alƙawurra da ya yi a kan masu imani, domin akwai masu imani a baki, akwai masu imani na ƙarya. Akwai wadda ba su ɗauki imanin ni'ima ba ce, saboda haka sunan kawai su musulmai ne, duk abin da ke lalata imani suna kai. A wata aya Allah ya ce, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa mumini ya kashe mumini ba. Allah ya ce sai dai inda kuskure. Amma mumini ya ɗauki wuka ko bindiga ko makami ya kashe ɗan uwansa, Allah ya ce ba zai yiwu ba illa khata'an, sai dai in kuskure ne kawai. Ashe kenan kaga wadda zai shiga harkan kidnapping, wadda zai shiga harkan fashi da makami, wadda zai shiga harkan daba ko sara suka, yana wani abu ne da yake taba imaninsa, domin wannan aikin yana daga cikin aikin da ke nakasa imani. Haka zina, haka shan giya, haka waɗannan duka saɓon Allah yana rage imani. To shi kuma imani hauhawansa, haɓakansa, gwargwadon ƙarfinsa, to gwargwadon matsayinka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon samun tallafi da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, walaqad fatanna alladhina min qablihim, ai mun jarrabi waɗanda suka gabace su ma, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin, don Allah ya bayyanar da masu imanin gaskiya da masu imani na ƙarya.
Saboda haka akan imani jarrabawa take. Yana daga cikin abun da za ka jarraba kanka da kanka akan imani shine miƙa wuya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan imani ya samu caji full, ya samu cikakken caji, to Allah da manzon Allah ba sa umarni ko hani mu'mini ya tsallake. Allah ya ce, "Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na." Allah ya ce iyakar maganar mu'min, innama kana qaulal mu'minina, iyakar maganar mu'minai, in dai kai mu'mini ne, iya abin da mu'minai suke cewa idza du'u ila Allahi wa rasulihi, idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzonsa, liyahkuma bainahum, ya hukunci tsakaninsu, a ce musu ga abin da Allah ya hukunci akan kasuwarka, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan aikinka, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan iyaye, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan iyalanka, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan 'ya'yanka. In dai an nuna musu hukuncin Allah da manzonsa, Allah ya ce to ba abin da za su ce, an yaqulu sami'na wa ata'na, sukan ce mun ji mun bi. Wa ma kana lil mu'minin, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ce wa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne rabautattu. Amma lokacin da Allah zai yi umarni, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na, sukan ce mun yi imani da Allah da manzonsa, sannan mun yi da'a. Munafukai kenan. Summa yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika, bayan haka sai su juya ga barin umarnin Allah da manzonsa, juyawa ga barin da'a wa Allah da manzonsa. Allah ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne. Jama'a mun fahimta? To yadda zaka bi Allah, ka bi dokokin Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, umurni da hani, to wannan ke nuna imaninka. Amma in ka ɗauki musulunci a matsayin suna, duk abin da aka ce musulunci ne bai dame ka ba, duk abin da aka ce imani ne bai dame ka ba, in an yi magana ka ce ai imani ko tsoron Allah a nan yake, to nan kana yaudaran kanka ne. Har sai ka siffanta da biyayya ma Allah, gaskata Allah da dukkan waɗannan rukunai na imani. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Sannan ina nasiha 'yan uwa, shi karatun da wa'azi kar mu ɗauke shi wani abu da za mu dinga jinsa a matsayin yayi ko abin burgewa. Wato mu ɗauka wani abu ne da za mu yi shi, mu ji shi domin rayuwarmu ta canza. Ka ji wa'azi, addini duk dabaranka baka isa ka yi shi da kwaikwayo ba. Dole an gina shi ne akan ilimi. Abu na farko da aka zo da shi a sha'anin addini, ikra, tashi ka yi karatu, ka tashi ka fahimci addininka. Kar ka ɗauka kawai za ka ji wa'azi, in an gama an watse, kai ma ka watse, sai kuma wani lokaci an sake dawowa. Rayuwa ba ta da tabbas. Kowa ya tashi ya gyara imaninsa, ya yi aiki mai kyau, domin baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Inda za a ce baɗi in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu dawo, duka ne da mu sake haɗuwa nan gaba ɗayan mu? Akwai wadda wataƙila ba zai kai baɗin ba, ko mai karatun ko mai sauraron karatun. Saboda haka abin da yake wajibi akan mu, don Allah mu ɗauki karatu, mu yi aiki da shi, rayuwarmu ta canza, al'ummar da muke tare da su su fahimci musulmin da ya yi imani abin koyi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.